Amma kuma duk masoyin manzan Allah za ka ga babu bacci a idanunsa saboda gwalagwalan da muke ji daga malamanmu. Tabbas sun zuba muna lu'alu'ai, sun yi muna karatu wanda yake ba ƙarami ba. Mutum zai yi shekaru gaban malamai, watakila har ya koma in ba ya gam da katar ba, da wuya ya ji waɗannan lu'alu'ai da suka tsamu suka zaƙulo a cikin ɗan lokaci kaɗan suka cusa muna a cikin zukata. Shugaba Malam Mustapha Sheikh Ibrahim Sahihi, shugaba Sheikh Muhammadu Mansur, Sheikh Ahmad Makaranta, muna alfahari da ku, muna yi muku addu'an alkhairi akan Allah ya saka muku da alkhairi ga irin namijin ƙoƙari da kuke yi a cikin hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kula da haƙoƙan iyalan gidan manzon Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. Ba zan yi wato ainihin jawabi ba a nan, abin da muka ji ya ishe mu. Sannan shugaba Malam Abdulhakim a maganarsa ya ce wannan maulidi nawa ne, kuma haka ne, wannan maulidi maulidi na ne. Iyaka in yi wa masoyin manzon sallallahu alaihi wasallam fatan alkhairi, in yi kuma yi muna addu'an alkhairi gaba ɗaya. Amma dai babu wata hanya da za ka bi ka sadu da Allah kana amintacce sai ka bi ta hanyar manzon Allah. Ka tsaya nan kawai, ba wata mazauɗa, babu wata hanya da za ka bi ka sadu da Allah kana amintacce sai ka bi ta manzon Allah. Ashe tun da abun haka yake, ya kamata mu zage damtse, mu riƙe manzon Allah ɗin nan kam kam. Duk abun da za mu yi in dai game da girmama janabinsa ne, mu ga kamar ba mu yi komai ba. Da shi ne sahabban manzon Allah suka fi kowa. Majina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna jin ta fiye da komai. In yayi kaki ba su bari ya zuba ƙasa, za su tafi suna shashafa ma jikinsu. In ya rage ruwan alwala za su yi ta ture-ture, kowa yana son ya samu don samun albarkan sauran ruwan manzon Allah. Sannan mutum kowace kujera yake kai, da an ce manzon Allah, hankalinsa zai dawo a jikinsa. Bayan wucewar manzon Allah, sai dai Abubakar ya zama khalifansa, sai dai Umar ya gaje shi yana khalifan manzon Allah. An samu ci gaba sosai a lokacin sai dai Umar, an yi ta faɗaɗa masallacin manzon Allah. Har aka zo gidan sai dai Abbasu, dan uwan mahaifin manzon Allah, baba ne ga manzon Allah. Aka ce ya siyar, ya ce a'a, saboda darajarsa ba a matsa ba. Wata rana an yi sallar Juma'a, an yi ruwa sosai, sai indararen gidan yana zubar da ruwa ya ɓata mutane. To sai ji Umar yana da zafi, sai ya sa hannu sai ya karya indararen. Sai ce wannan indararen kuwa da ka karya, hannun manzon Allah ne ya sa shi. A duk inda jikinsa yake sai ya mutu, duk inda hankalinsa yake sai da ya tashi. Yana amirul mu'minin, yana ta bashi haƙuri, ya ce a babu kuma, ya ce ba zan yadda ka yafe ba sai ka hau saman kafaɗata da ƙafafuwanka, ka sa hannunka mai albarka ka mayar. Yana sarkin musulmin duniya gaba ɗaya, sai da ya yi haka sannan hankalin sai ji Umar ya kwanta. Ashe shi kuma ba wai ba zai ba wa masallaci gidan ba ne, bai san a biya shi. Yana nan yana gina wani masallaci a wajen gari, yana gamawa ya ce na ba wa Allah gidan. To saboda haka haka sahabban manzon Allah suke a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabi'ai suka biyo su har aka kai kan managartan bayin Allah irin Maulanmu Shehu Tijjani, mun san yadda yake cikin haƙƙin manzon Allah. Irin Maulanmu Shehu Ibrahim, mun san ga diwaninsa nan muna karantawa, za ka tabbatar da cikakken masoyi ne, masanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga halifofinsa, iyayenmu da kakanninmu, har mu ma Allah ya taimake mu muna kwatanta iya abin da za mu yi iya a cikin janabin manzon Allah. Muna roƙon Allah Ya zuba muna zunzurutun san manzon Allah, ya zama mu ma a zamaninmu babu irin mu. Muna roƙon Allah ya muna haka albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe muna godiya ga Sheikh Malam Abdulhakim Ahmad Yaqub, dan masanin sharifai na ƙasa, wanda yake shirya wannan maulidi, wanda yake shine mabuɗin maulidai na shekara gaba ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za a yi taro tarihin Shehu Tijjani da za a karanta a gida na ranar Alhamis, sai na ga kamar in aka yi na buɗe, kuma ɗan masani ke buɗewa, sai na ce a mai da shi Lahadi. Sheikh Malam Abdulhakim ba dan a gabansa ba, na Allah ne. Yau ina garin Gusau shekara 34, ko da na san shi fiye da shekara 30 na Allah ne. Muna zuwa da kafa da ni da 'yan uwana, tun ba mu saba ma da malamai a wannan jihar ba, mu je wajen kowa muke zuwa wajensa. A nan za mu yi wazifa ko mu yi zikirin Juma'a, ya kawo abinci, ya yi muna hidima, ya raka mu mu koma zawiya. Tun ba a san ma za a ya aure ba, balle a hayayyafa, balle a ce za a samu ma wani abu. A'a, soyayyarsa da manzon Allah take soyayya ta gaskiya, soyayyarsa da iyalan gidan manzon Allah take ta gaskiya. Kuma haka yake jiya, haka yake yau, muna fata har gobe da jibi, har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon masa wannan a wajen manzon Allah. Wannan himmar tasa da soyayyarsa, sharifai suka haɗu suka ba shi ɗan masanin sharifai na ƙasa. Bayan haka muka yi wata tafiya mai tarihin gaske, don duk jihohinmu na Najeriya suna da wakilci a cikin wannan tafiyar na sharifai, wanda da shi muka je ba dare ba rana. A nan sharifai na kowace jiha suka haɗu suka ce sun ba shi lisanu shurafa na Najeriya baki ɗaya. Duk wannan ba shi ya nema ba, cancanta ce ke gani ake gani sai a bashi. Wannan babu wani rawani mai tsada a duniya wanda ya kai wanda iyalan manzon Allah suka baka, babu shi. Amma ga mai fahimta, saboda aka ce iyalan gidan manzon Allah sun haɗu sun naɗa ka, kai ka san wanda ya naɗa ka. Dalili na akan wannan, mahaifina ke bani labari a zuwan nan da na yi na ƙarshe, na yi sallah a gida, babbar sallah. Ya ce bayan wancan zuwan da Shehu Ibrahim ya yi a tsohon gida ya kwana 9, ya ce ya sake dawowa bayan an koma sabon gida. Ya ce a lokacin da Shehu Ibrahim ya zo, Sharif ya tare shi. Ya ce wajen tururuwan a shiga da jazba da soyayya, sai aka ɓuɓɓulla ƙofofi na gida, aka fasa gilasai na windows. Ya ce hankalin Shehu ya tashi ƙwarai. Sharif ke ƙoƙari ya kwantar da shi, yana cewa ku sani wannan gida gidan manzon Allah ne, kuma ku sani ƙofofin gidan manzon Allah da windunansa ne kuka yi wa haka. Sharif yana babu kuma ya ce sai an biya, da ƙyar Sharif ya lallashe shi. To ashe Shehu in ya ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna muna ma'ana ga wanda yake gani. To haka in aka ce sun baka wani abu, ya kamata ka san wane ne ya baka. Muna roƙon shugaba Malam Abdulhakim, Allah ya saka mai da alkhairi. Yana taimaka muna a cikin motsinmu da kawaicinmu. Duk abin da za mu yi, in ba mu gan shi ba, ba mu samun nutsuwa, amma da mun gan shi za mu samu nutsuwa. Sannan wannan tafiye-tafiyen duk da ake da shi ake, kwanan nan mun tafi mu da Shehu Dahiru Bauchi, mun gaisa da halifan Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa lafiya, ya yi majalisar nan addu'a, ya sa mata albarka. Dukkan wannan abubuwa da shi ne ake yi, muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya yawaita muna irinsa a cikinmu. Dukkan wanda suke mataimakansa a cikin tabbatuwar wannan mazaunin da ire-iren waɗannan mazaunai, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya karfafe mu gaba ɗaya.
Allah ya yi muna tukwici da zama kusa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bayyananmu da koyanmu. Sannan ina amfani da harshen sharifai na jihar Zamfara ko na Najeriya ko na Afirka ko na duniya gaba ɗaya, mu yi godiya ga shugaba Malam Abdulhakim, Allah ya saka mai da alkhairi. Wanda suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda suka halarto wannan taron da wanda suka tafi da ma waɗanda suke nan duka, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Sannan muna godiya ga irin soyayya da kuke nuna ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sharifin da ka gani daga ko ina yake, ka tabbatar da duk abin da kai masa manzon Allah ne kai wa. Saboda haka kakka bambanta wannan da wannan, ɗauke su duka abu ɗaya, ka girmama kowa. Shine tarbiyyar da iyayenmu suka yi muna. Idan ka ƙi sharifi ɗan uwanka, ko ka zage shi, ko ka cutatar da shi, ko baka sani ba, kanka kai wa. Saboda in an tsaga jininsa za a gana ka. Idan kuma ya yi maka, kana da hankali, ya fi masa, a hankali zai gane, dan shi ɗan uwanka ne. To muna roƙon Allah ya haɗa kan sharifan Najeriya ma gaba ɗaya, sharifan duniya ma baki ɗaya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda suke nan, kowa da bukatunsa, da wanda suke jin mu da nesa da kafafen sada zumunta, muna roƙon kowa ya halarto da bukatunsa. Za mu yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah biya muna bukatunmu na duniya da lahira, zahiri da baɗini, albarkar manzon Allah. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara da makwabtanta da arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Shugabanninmu wanda suke riƙe da madafan iko a ƙasarmu ta Najeriya, muna roƙon Allah ya datar da su, Allah ya riko da hannayensu. Abin da ba su gane ba, Allah ya ganar da su. Abin da ba za su iya ba, Allah ya iya musu, domin mu gudu tare mu tsira tare. Muna roƙon Allah ya muna haka, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanayin da muke ciki na sace-sace, ɗauke-ɗauke, tashin hankula, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye muna. Sannan muna kira ga waɗanda suke riƙe da madafan iko su yi ƙoƙari su dakatar da zagin bayin Allah da ake yi, musamman waliyan Allah, sahabban manzon Allah, balle a kai ga janabin manzon Allah ana su'ul adabi a gare shi. Idan suka yi ƙoƙari suka dakatar da waɗannan ababe, mun ba su tabbacin da insha Allah za a zauna lafiya. Sannan ma abin da ba za su iya ba, Allah zai iya musu. In ko ba haka ba, su sani za mu saura a cikin jarabawa da ba ma fata. Kuma kullum muna roƙon Allah ya gane da su su yi haka, domin duka abu da tare a tsere tare. Fatiha ɗaya, ƙul Allahu kafa uku, salatul fati kafa uku. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Karanta Fatiha da ƙul Huwallahu, salatul Fatiha, hadiya ga mahaifiyar shugaba Malam Abdulhakim, Allah ya ƙara mata karamar barzakh. Mahaifinsa Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon rai, shi kuma Allah ya ƙara masa albarka. Da ɗan uwansa Barista Muntaka, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحبيبنا وغائبنا وغائبنا وعاصينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة تعرفنا التي ورسول الله وسيلته. أنت لها يا إلهي إلى كل كرب عظيم، فرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. ثم سلام على المرسلين والحمد لله.